أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, فإن كل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, wallafar babban malami Abi Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ba a manta ba, a darasinmu na ƙarshe mun kwana a shafi na 18, sai lokaci ya yi mana halinsa. In Allah ya amince, a yau wannan shine darasinmu na 11, darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi namba shafi 17 daidai wace gaba yau to, amma mu ɗan koma baya kaɗan. Eh, na gani. To mu koma daga farkon shafin. Malam ya ce faman Arafa hadha qata al alaqata ma'a ghayrillahi. Haka ne da ya ce haza, me yake nufi? In ba a manta ba, ya kawo mana abubuwa guda takwas, guda huɗu masu korewa, guda huɗu tabbatarwa. Lokacin da ka ce la ilaha illallahu, akwai abubuwa guda huɗu da ka kore, akwai kuma abubuwa guda huɗu da ka tabbatar. To shine a daidai wannan gaba sai kuma malai ce to wanda ya fahimci wannan abubuwa da ai bayani, waɗanda ake korewa da waɗanda ake tabbatarwa, faman Arafa hadha, wanda duk ya fahimci wannan, ya san wannan, to qata al alaqata ma'a ghairillahi, alaƙar shi da wani Allah ta riga ta katse, ta yanke. Wala takburu alaihi jahamatul batili, sannan kuma wato ainihin barazana da taƙama da wani ƙulle-ƙulle na waɗanda suke kan ɓarna, kan bautar wani Allah, to wala takburu alaihi, ba ta zama abu mai girma a gare shi. Duk wani barazana na mushiriki, na boka, na matsafa bai zama maka abin barazana matuƙar ka fahimci waɗannan abubuwan, ka fahimci cewa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka fahimci lokacin da ka ce la ilaha, ka kore wato ainihin al'ilahu, ilahiyya an gairin lahi, ka kore andad, Ka kore dukkan wasu ababe waɗanda ake bauta koma bayan Allah. Waɗannan abubuwa guda huɗu dukkaninsu ka kore su, da al-tawagit da al-arbab da al-ilahiyya. Sannan kuma ka tabbatar da wannan nau'ukan abubuwa guda huɗu ga Allah shi kaɗai. Niyyarka, girmamawanka, soyayyarka, tsoronka da kuma wato ainihin fata da kwaɗayinka zuwa ga rahamar Allahu subhanahu wa ta'ala, duk ka tabbatar da su zuwa ga Allah shi kaɗai. To wanda duk yayi wannan, babu wani barazanan mai barazana wanda yake mushriki, yake koma bayan Allah, wanda za ta yi tasiri a gare shi. Ina fata mun gane. Kama akhbar Allah an Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya ba da labari game da Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi afdalus salati wassalami, ta yadda Annabi Ibrahim Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alkur'ani bi taksirihil asnam, ta yadda ya ainihin karya gumaka, wa tabarrihi min qaumihi, kuma ya barranta daga cikin mutanensa. Darasin da zaka ɗauka a nan, Annabi Ibrahim shi kaɗai ne ba, daidai lokacin da kuma al'umma ne ya zo ya tarar da su suna bautar wani abu koma bayan Allah. Duk garin, duk al'ummar, duk ƙasar, duk duniyar a wannan lokacin fa abin da suke bauta kenan. Amma shi kadai, saboda da ya riga ya gane Allah, ya fahimci Allah, malam, duk da haka bai ji tsoron mai tsoro ba, bai ji shakkar abin shakka ba. Duk da haka ya fito ya karere ya gumakan, ya kuma yi bara'a da su karara. Don Allah, wannan in ba tauhidi ba, me zai sa kai wannan? Ku kalli ƙarfin imaninsa a dai lokacin da ko nan garin a ce kai kaɗai ne mai imani, ya kake gani? Wani sai dai ya gudu. Ina fata mun gane. To amma shi kaɗai fa, amma Annabi Ibrahim ya karere ya gumaka, kamar yadda makaranta a darasin da ya gabata. Bayan ya yi wannan kuma ya barranta da su mutanen, ya ce ba ni ba ku, kuma ya san cewa ba zai wanye lafiya ba a wajensu, amma duk da haka ya yi abin da ya yi. Shi yasa wai tsoron za a kama ka, tsoron za a kashe ka, tsoron za a ɗaure ka, kar ya sa ka kasa faɗan wa gaskiya, musamman abin da yake da alaƙa da addini. Kar ka ɓoye. Ina fata mun gane, kar ka ɓoye. Eh, gaskiya gaskiya ce, tana nan a mazauninta nawa. Yawwa, in ma ba a kama ka akan addinin ka ba, ana iya kama ka akan wani abu na daban. Yawwa, ta sa akwai wanda suke ganin wai ai maganganun da mutane suke su yake shi yake jawo musu wa matsala. Eh, wani yana ganin hatta kisan Malam Jafar da aka yi shi ya jawo ba kai shi, irin su Malam Albani su suka jawo ba kansu. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ko ba su yi wannan da'awar ta addini ba, wallahi sai an kashe su. To a kashe su a layi na addini ya fi alkhairi da aje a kashe su a wani layi nawa. Ina fatar an gane. Wallahi za a mutun kawai, sai dai kawai mutuwa tana da sababi, amma dole sai ka mutu. Har gwara ka mutu a wannan layin nawa na addini. Ina fatar muna ganewa. Allah ya hakaito mana a cikin Alkur'ani, Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wa wahdahu. Idan mu koma muka kalli kafin wannan ayar, wannan aya ce ta huɗu a farko a cikin Suratul Mumtahana. Za ga tun daga farkon surar ta Mumtahana Allah ya buɗe da bayani ne akan wa? Akan tauhidi. Allah ya buɗe surar da ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru wa tulquna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lam wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Sannan sai wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Sai Allah ce aya ta biyu, in yafqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfuruna. Aya ta uku, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum Yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna wa basir. Sai Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasana. Idan ka ɗauka je ka kalli asbabun nuzul na saukar wannan ayoyin, za ku ga wato ainihin Muhammad ibn Kasir ya kawo a ainihin tafsirinsa, Ibn al-Jauzi ya kawo a cikin tafsirinsa, Imam al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri. Akwai sahabin Annabi da ake ce mai Hatib ibn Abi Balta'ata. An gane ai. Hatib ibn Abi Balta'ata ya baro 'ya'yansa a garin Makka. To da ya samu labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai shigo garin Makka domin ya yi ibada, to ganin yadda ainihin Annabi ya yi ƙarfi a Madina da yadda yake da jama'a, sai ya yi tunanin idan Annabi ya shigo zai rama abin da ai masa shi da sahabbansa lokacin da aka kore su, tunda yanzu yana da wa, yana da fawa, yana da ƙarfi. Ina fata mun gane. Wannan yasa da ya samu ayari da za su yi tafiya, sai ya rubuta leta ya aika wa da mutanen Makka, ba don komai ba, don wannan sirrin da ya bayar ko ya sa a mai escaping ɗin 'ya'yansa, 'ya'yansa su tsira. Kamar yadda ruwayoyi suka nuna cewa shi bai da wasu 'ya'ya a duniya bayan su, kuma bai da wani abu da ya mallaka a duniya bayan wannan Allah 'ya'yan da Allah ya bashi. Wannan yasa yayi wannan. An gane ai. Kaga yanzu me ya ɗebe shi? Hamiyya, soyayya da ƙauna, amma irin tawa ta jahiliya. Ina fata mun gane, domin duk wata soyayya da ta raba tsakanin imani da musulunci, wannan jahiliya ce. Ka so mutum kawai wai don yarenka ne, bayan bai ƙauna Allah da ƙauna Annabi, to sunan wannan soyayyar jahiliya. Ka so mutum wai don kawai garin ku ɗaya, amma bai ƙauna Allah, bai ƙaunar manzon Allah, wannan soyayya sunanta jahiliya. To wannan abin da ya yi, sai Allah ya saukar da aya ya gaya wa manzon Allah ga abin da ke faruwa, sallallahu alaihi wa sallam. To shine sai Allah ya ɗauko doguwan bayani. Da farko Allah ya kira su ya ce ya ayyuha alladhina amanu, ya ku masu imani. Wannan kuma Allah ya kira abin da Hatib ibn Abi Balta'ata al-Ansari yayi ba don komai ba. Allah ya buɗe ayar da cewa ya ayyuhal ladina amanu dan kan wani ya zage shi ya ce mai munafiki. Abin da iba munafunci ba ne, duk da cewa kuskure ne, sirri ne ya ɗauka ya bayar, amma yana da wata alfarma da shi aka yaƙin Badar, wanda duk ya halarci yaƙin Badar har abada ba zai taɓa zama munafiki ba. A kiyaye wannan ka'idar, ina fata mun gane. To wannan yasa ya dai kuskure, sai dai ka bar abin da yi a matsayin kuskure. To dama kuma mu a aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, in ka cire manzon Allah ba wanda baya daidai baya kuskure. Da haka Abubakar yana daidai yana kuskure, Umar yana daidai yana kuskure, Usmanu yana daidai yana kuskure, Aliyu yana daidai yana yin kuskure. Shi yasa limamin garinku, malamin garinku, kowa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Inda mutum yayi daidai da addini da Alkur'ani da sunna sai a karɓa. In mutum ya kuskure, duk girman shi, ko da girman shi ya kai Abubakar, sai a ƙyale mai kuskuren shi, sai a karbuwa daidai din. Ina fata mun gane. Da haka abin da i kuskure ne amma bai yi ridda ba, duk da ya ɗau sirri daga cikin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me dalili? Saboda ya je Badar. Me dalili na biyu? Saboda Allah bai kira shi da munafiki ba, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Sai Allah ya ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Tunda waɗannan yaran ba su musulunta ba, ba su yi imani ba, waɗanda ya ɗaune ta da aika ma da ita ba su musulunta ba, ba su yi imani ba, sai Allah ce to kada ku riƙa riƙe maƙiyana kuma su ma kuma maƙiyanku a matsayin masoya. La tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya da ƙauna. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafircewa abin da ya zo muku nawa na gaskiya. Bayan wannan laifin yukhrijuna rasula, ku tuna fa sun fitar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa iyyakum, da kuma, an tu'minu billahi rabbikum. Ba laifin komai kuka yi ba face kun yi laifin yin imani da Allah a matsayin abin bauta guda ɗaya. An tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. To sai Allah ya ce in yaskafukum, su waɗannan kafiran da kuke ƙoƙarin nuna musu soyayya da ƙauna, in suka samu tamkini, asiqafa, dama a kanku, ya kunu lakum a'ada, za ku ga ƙiyayyar da ba ku taɓa ganin ta ba. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, amma suna shimfiɗa muku hannayensu na yaudara. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, suna shimfiɗa muku hannayensu da harsunansu Da cuta da ainihin mummunan maganganu a kanku. Wa waddu law takfuruna, kuma burinsu shine ina ma da za ku kafirta. Duk inda kaga kafiri, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, matuƙar ba musulmi ba ne, wallahi bai ƙaunar ka. In ba ka gane karatun ba, Allah ne ya faɗa, sai dai ka yi haƙuri. In ka ga ba su cutar da kai ba, wallahi ba su samu dama ba ne. Matukar ba su cutar da kai ba, dama ce ba su samu a kanka ba. Amma in sun samu dama ta ƙarfi, dama ta iko, dama ta kaza, wallahi sai sun cutar da kai. Ina fata mun gane. Eh, shi sa da na ga wasu mata a airport sun tari farfesa, wai suna mai waƙoƙin zumunta na munafunci. Wallahi ba soyayya ba ne, wallahi ba sa ƙaunar shi. Kuma na rantse ma da sarkin da ke busa numfashi ba za su zaɓe shi ba. Ko ba za a gane haka ba sai ranar zaɓe. Wallahi ba soyayya ba ne wannan, waƙe-waƙen ƙarya ne. Allah ne ya ce ba sa son ka, wallahi ba sa son ka. Yasa ina mamakin mai neman yaddar arni kafiri, wai ka yaddar da shi saboda ya so ka, saboda ya zaɓe ka. Haba malam, ba ku ga abin da suka yi ko a nan Abuja ba a lokacin 2023? Kai ba kai mamaki ba a ce Peter Obi ya cinye Abuja? Amma a coci coci fa suke bi suna cewa tunda kun ce za ku yi Muslim Muslim, su ma ga Kiristan nan nasu. A coci coci suka riƙa sanarwa, masallaci masallaci, a coci coci. Malam, ka je ka gani duk akwatun da ka sani a Abuja, in ka zo sai kaga sun ninka ku ninki nawa, saboda an sa musu aƙidar kar ku zaɓi musulmi, kar ku yi musulmi. Babu wasu matan zumunta Allah da su soka ko su ƙaunace ka. In kaga kafiri ya soka har abada, to wallahi ka dawo tafiyarsa ne. Allah ne ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Allah ya ce lan tarda anka, ba za su taɓa yadda da kai ba. Suwa? Al-yahudu wan nasara. Allah ya ce Yahudawa da nasara, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkin su. Allah zai kare ne? Allah zai faɗi magana ne demokuraɗiyya ko 2027 ta canza ta? Ba za su so ka ba. Ai da zarar kana da alaka da addini malam, kana kan imaninka, wallahi ba za su so ka ba. Dalili guda zai sa ka su soka, hatta tattabi a millatahum, in ka bar naka addinin ka koma nasu, to nan ko za su soka, za su ƙaunace ka. Amma wallahi matuƙar kana amsa sunan musulunci, matuƙar kana amsa da'awa ta addinin musulunci, kana ibada, kana sallah, ka yarda da Allah abin bauta guda ɗaya, wallahi ba za su soka ba, in ji Allah. Haka in za ka koma ka nemi yardar ƴan uwanka, ka koma ka nemi yardar ƴan uwanka. Wannan shine kawai. Mu koma karatu. Allah ya ce in yafqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i. Sai Allah ya ce wa waddu law takfuruna. Sai Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Akwai hikimar da yasa nake koro kisoshin ne, ayi haƙuri. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Allah sai ya ce lan tanfa'akum arhamukum, arhamukum zumuntarku, relationship, jini, an gane ai, wala auladukum, da ƴaƴanku. Allah ce lan tanfa'akum, ba za su taɓa amfanar ku ba. Wato matuƙar an rabu a imani, family, zuri'a ba ta da amfani, ba za ta amfane ka ba a gaban Allah. Da kar ka kuskura wai don yi wa ƴan uwanka, al'ummar ka kara ka saba da Allah, wallahi ba za su yi maka amfani ba. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, kai hatta ƴaƴan da kuka haifa, in har kun rabu a imani, Allah ce wallahi ba za su amfane ku ba. Sai Allah ce yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Ranar alkiyama in ma ba ku yarda ba, a nan kana nan tare da su saboda ƴaƴanka ne, saboda zuri'arka ne, kana musulunci suna kafirci, in baka gane ba, a ranar alkiyama sai Allah ya ce yafsilu bainakum, Allah zai raba a tsakaninku. Dan ka gane karatun da kyau da kyau, to shine sai Allah ya biyo maka da kuma kisar Annabi Ibrahim. An gane, dan al'ummar annabi sun wannan abun ya faru da al'ummar annabi ne. To sai Allah ya ce muku to ga kuma wani abun koyi, qad kana lakum uswatun hasana. Allah sai ce to haƙiƙa tabbas akwai abun kwaikwayo mai kyau. Sai Allah ya ce fi Ibrahima, cikin rayuwar annabi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga Annabi Ibrahim ya zaɓa Allah ya bar mahaifinsa, ya zaɓa Allah ya bar danginsa. Wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim a wani lokaci? Iz zarfiya kenan. Iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. Annabi Ibrahim ya ce ni ba na yi bara'a da ku, eh, ba ni ba ku, wa min ma ta'buduna min dunillahi, da kuma abin da kuke bauta koma bayan Allah. Sai ya ce kafarna bikum, na kafirce muku, eh, karar ba ni ba ku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawa, ya ce kuma na yi alkawari, na ƙulla ƙiyayya ni da ku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawata abadan, haka ne ko? Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u, da ƙiyayya. Sai ya ce abadan, har abada, hatta sai ya kawo sharadi, har sai kun yi imani da wa? Da Allah shi kadai. Wannan shi ne. To mana ya ce wa hadhihi al-kalimatu tayyiba, ita wannan kalmar mai daɗi, daɗin faɗa, daɗi wajen ma'ana, daɗin fassara, laha mantuqun yadullu ala nafili ilahiyya, tana da wato ainihin wani furici. Laha mantuqun yadullu ala nafil ilahiyya, tana da wani furici wanda yake nuni zuwa ga kore bauta an gairin lahi ta'ala, ga wani Allah. Wa aidan kuma tana da al-isbatu mantuqun bihi, wato tabbatarwa wanda shi ma abin furici ne a cikin kalmar. Wato yadda Allah, yadda tsarin yake, yadda aka gina kalmomi na Larabci, akwai kalmomin da bayan furta su da ake, to kuma akwai wani mafuhumi da ake fahimta daga wato ainihin nutuki din da aka yi. To ita la ilaha illallahu tana da wato ainihin wani mantuki da take nuni zuwa gare shi a lokacin da ka faɗe ta. Yanzu misali, idan na ce, na kalle ka Malam Rashid, sai na ce kum. Kaga kalmar kum ai jumla ce guda ɗaya, ka gane ko? Amma idan har ka fahimta, ka gane ma'anarta, shine kum anta, ka tashi kai. An gane? Kaga ba buƙatar yanzu sai na ce kum anta, matuƙar ta kai nake tattaunawa. Kawai za ka fahimci a saƙon da ke cikin kum akwai bayan abin da na faɗa, to ana jiran wani umarni ne ka tashi ka cika, shine ina nufin ka miƙe. An gane ai? Shi yasa kaga jumla ce guda ɗaya, amma kuma jumla ce mufida, saboda tana a zahirin ta jumla ce guda ɗaya, amma tana ɗauke da ma'ana guda nawa? Tana ɗauke da jumloli guda biyu, domin tana ɗaukar qum anta al-mukhatib. An gane ai? Shikenan. To irin tun lokacin da kace la ilaha illallah, tana da wani firici, tana da wani umarni, wani abu da ake fahimta a cikinta, shine ka kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Abin da yasa kai in ka ce la ilaha ba ka jin abin da ka kore, saboda kai ba Balarabe ba ne, baka san yaren Larabci ba, sai dai yanzu da ai ma karatu. Amma idan kai Balarabe ne wanda ya san yaren Larabci, lokacin da aka ce la ilaha illallah, to ka gane yanzu duk wani abu da ka taɓa riƙewa da kuma bayan Allah ya ruguje. To shi yasa kaga saboda Bahaushe ko mu mutanenmu ba su fahimci karatu ba da yaren Larabci, sai ga mutum yana sallah amma yana bokanci, yana kalmar la ilaha illallah amma yana zuwa gurin boka. Wannan rashin fahimtar nutukin da ke cikin kalmar la ilaha illallah ne. Ina fatar an gane, rashin fahimta ne. Domin inda ka gane karatun da kyau da kyau, za ka fahimci cewa ai lokacin da ka ce ba za su haɗu ba ne kawai, da la ilaha illallah da zuwa gurin boka ba za su haɗu ba, ɗaya yana warware ɗaya ne. Ko dai ka yarda da la ilaha illallah ka bar boka da ire-irensa, ko kuma ka je gurin boka ka kyara la ilaha illallah, amma ba za su haɗu ba. Ina fatar an gane wannan shine. To mu koma. قال الشيخ العلامة الفقيه المفسر الأصولي النقاد, wane mutum, Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullahu ta'ala. Eh, malam ya ce babban malami ya faɗa, masani, a shekul allama, shehi masani, alfaqihu, masanin ilimin fiqihu, an gane ai. Sannan almufassiru, masanin kuma tafsirin Alqur'ani mai girma, al-usuliyu, kuma masanin usulul fiqhi, an gane ai. Annaqadu kuma wato ainihin wanda ya kware wajen naƙadi, an gane ai. Yawa, wane ne wannan? Shine Muhammadul Aminu Shankiti, shine Muhammadul Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama. Eh, Amini ne na Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Ya taɓa zuwa har Najeriya dalilin Malam Abubakar Mahmud Gumi, ƙwarai da gaske. Da haka sun haɗu da malam a Saudiya, kuma ya kawo Malam Abubakar Gumi ziyara har Najeriya. Yanzu da shi da malam ɗin duk sun rasu, Allah ya kai rahama kaburburansu. To malam, wannan fannonin da ka ji malam yayi bayani, Malam Sa'id Salam yayi bayani, dukkaninsu Muhammad Aminu Shankiti yana da zurfi a cikinsu. In yana magana akan abin da ya shafi fikihu, za ka ɗauka bai karanta komai ba a duniya sai fikihu. In yano yana magana akan abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani mai girma, za ka ɗauka ba abin da ya ƙware a kansa irin tafsirin Alƙur'ani. Ka je ka duba tafsirin Ƙur'anin sa, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Wayyo Allah na, duniyar daɗi kenan. Kai bari malam, kana ciki malam, kana nutso malam, kana ba sun Qur'ani, wayyo Allah na, ai nan za ka gane wane ne Aminu Shankiti. Wallahi malam, shi sa lokacin da na samu Allah ya bani dama na siyo shi mujalladi 10, haba malam, ai ji nake malam kamar na sai wani katon gida a estate. Wallahi malam, irin yadda kake jin ka a katon gida, ka shiga nan ka shiga nan, wallahi ina shiga ciki ina nazari kawai haka nake ji na. To haka masanin usulul fiqh ne. Shi yasa wato ainihin za ga akwai abubuwan da in ya zo yana rajjahantar da su ne gwargwadon yadda malaman usulul fiqh suka rajjahantar da magana. Ina fata mun gane. Sannan kuma mutum ne da ya kware wajen naƙadi, ina fatar muna ganewa. To malam yayi wata magana, sai ya ce aqwa siyagil hasri annafi wal isbat. Mafi ƙarfi na siga wajen taƙaita abu shine a kawo annafi da al-isbat, a kore gaba ɗaya sai kuma a tabbatar. Duk wani uslubi da wani kayan aiki da za a yi amfani da shi wajen taƙaita abu, to bai wuce a kore gaba ɗaya sai a tabbatar da wanda ake so ba. Sai ya ce na hau la ilaha illallah. Yace in kana ne so inda misalin zai fita, yace ka zo mu ganin la ilaha illallah. Lokacin da Allah ya ce la ilaha, to yanzu an yi annafi tam, korewa cikakkiya, sai kuma a ce illallah. The same time, the same jumla, aka kore kuma aiwa a tabbatar. Shi sa lokacin da ka ce la ilaha, in baka karasa ba fa kowa ya shiga har Allah. To sai a zo a ce illallahu, sai a tabbatar da wanda ake so a tabbatar. To ya ce mafi kololuwar sigar da ake amfani da ita wajen korewa da tabbatarwa shine a kore kuma a tabbatar da abin da ake so. Yanzu misali, bari mu shiga Qur'ani mu ba da misalai. Da Allah ya zo sai ya ce wal asri, sai Allah ya ce innal insana wa lafi khusrin. Allah sai ya ce ina rantsuwa da lokacin sallar asar ko kuma zamani. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin, lalle dan adam yana cikin asara. Nan al insan ismul jinsi ne, wannan alif da lam din ya shafi kowane irin dan adam. Lokacin da Allah ya ce lalle dan adam yana cikin asara, to ka ɗauko lissafi tun daga Annabi Adamu har zuwa dan adam na ƙarshe, kowa ya shiga wa. To amma sai Allah ya yi istisna'i, ya kore, sai ya ce me? Sai ya ce illal ladina amanu. Dan adam din, mutumin din da baya cikin asara a cikin masu imani, sai Allah ya ce shine kawai mai imani. Kaga ka duba usulubin sigar da ya amfani da ta a sura guda ne, a kore kuma a tabbatar. Kenan yanzu in ka tsaya cewa ka tsaya iya innal insana lafi khusrin, duk mutane suna cikin asara, sai ka tsaya iya nan. Yanzu kaga in ka ce iya nan za ka tsaya, hatta wanda ba musulmi yana ɗaukar wannan iwo Qur'ani mummunan fassara. Misali na biyu, Allah ya ce fawailun lil musallina. Allah ya ce wailun, ko ka fassara shi da wadin fi jahannam, wani rami ne a wutar jahannama, kamar da Allah ya nan abu sai fassara, ko ka ce wata azaba ta musamman. To sai Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu yin sallah, fawailun lil musallina. In ka tsaya iya nan, to an samu matsala fa, tun daga liman hammamu kowa na cikin matsala, kai malam Gambo. Fawailun lil musallina, sai amma sai Allah ya yi mai, sai ya yi taksisi ba'da al'am. Sai Allah ya ce me? Sai Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun. Yanzu wannan kaga bayan an kore an sa kowa, sai aka zo aiwa To wata ran Annabi ya yi amfani da wannan usulubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-duniya mal'una wa mal'unun ma fiha. Annabi ya ce duniya tsinanniya ce, duk abin da ke cikin ta tsinanne ne. Ƙwarai, kaga wannan shine cikakken korewa. A duniya mal'una wa mal'unun ma fiha, duniya tsinanniya ce, duk abin da ke cikin ta ma menene? Tsinanne. Kaga wannan korewa ce cikakkiya. Inda akwai wanda ya ce a banda garin su, a wallahi har da garin ku. To amma sai Annabi ya ce illa me? Annabi sai ce illa zikirullahi, sai ambaton Allah, wa ma walahu, da duk abin da ya jibince shi. Kaga yanzu bayan an kore kowa ya shiga, sai a zo aiwa. A wani ruwa ya ce wa alimun wa muta'allimun, mai koyo da mai koyarwa baya ciki, sannan ambaton Allah baya ciki, sai duk abin da ya jibinci ambaton Allah to shi ma baya ciki. Amma in ka cire wannan, duk abin da ke cikin duniya tsinanne ne. Allah ya sa muna ganewa. Inda an fahimta, aqwa siyagil hasri annafi wal isbat, mafi kololuwar siga ta korewa shine a samu annafi a samu al isbat. Sai ma ya ba da misali sai na hawa la ilaha illallah. Al usuliyuna, malaman usul suna cewa ya quluna mantuquha nafiyul uluhiyyati an ghairihi. Abinda la ilaha illallah take furtawa shine kore wani abu, wani abun bauta wanda ba Allah ba jalla wa ala. Wa mafhumuha, abun kuma da ake fahimta a cikin la ilaha illallah shine isbatuha, tabbatar da wannan ita ibadar, lahu wahdahu jalla wa ala, ga shi Allah mai girma da ɗaukaka shi kadai. Wal bayaniyuna, malaman bayani, an gane ai, malaman ilmul bayan, an lura bayan ya yi magana malaman usul, to akwai kuma malamai na ilmul bayan, fahimtu? To su ma ga fassarar da suka yi, ya aki suna, su kuma sun akasa fassarar da malaman usul suke yi, suka ce mantuquha, abin da ita la ilaha illallah take furtawa, isbatul uluhiyyati lillahi wahdahu, shine tana tabbatar da bauta ne ga Allah shi kadai, shine abin da ake fahimta a cikin wato ainihin la ilaha illallah, ai shine kai furucinta. Wa mafhumuha, abin kuma da ake fahimta, nafiyul uluhiyyati an gairihi jalla wa ala, kore cancantar bauta ga wanda duk ba Allah ba mai girma da buwaya. Kun lura aka sa wanda suka yi abin da waɗancan su faɗa ne, su sai suka canza shi. An gane ko? Malaman usulul fiqh suna ganin abin da la ilaha illallah ake fahimta a cikinta shine tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, amma abin da take furtawa shine kore bauta ga wani Allah. Su kuma malaman bayani sai suka ce a akasin abin da waɗansu su faɗa, abin da mutum ya furta shine yana tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, amma abin da ake fahimta a cikin la ilaha illallah shine kore bauta ga wanda duk ba Allah ba. Kuna fahimta? Kawai wannan sun yi takadimi ne, wannan sun yi ta'khiri. To mu tafi. Qala Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullahu. To Muhammadu Aminu Shankiti zai raba gaddama, sai ya ce wal haqqu allazi la shakka fihi, gaskiyar da ba ƙarya a cikinta, annan nafiya wal isbata kilahuma mantuqun sarihun, da korewa da tabbatarwa dukkaninsu abubuwa ne da an furta su a cikin la ilaha illallah sarihun qarara. Korewar ta fito, tabbatarwa ta fito, ko akwai wanda bai fito ba? Kilahuma mantuqun sarihun. Fa lafzatu la, lafazin la ga ta nan in bracket, sarihatun, ta fito qarara fin nafi, wajen korewa. Lafazin la ya nuna korewa ake yi. Wa lafzatu illa, sai lafazin illa shi ma gashi na in bracket, sarihatun fil isbati, shi ma ƙarara yake wajen tabbatarwa. Da haka bayanin ya fito. Da haka da maganar malaman usuliyun da maganar ulama'ul bayaniyun dukkaninsu akan daidai suke. Wato ainihin korewar ya fito, tabbatarwar ma ya yi wa ya fito, duk da cewa su waɗannan sun ɗau abu ɗaya, wannan ma sun ɗau abu ɗaya. Na farko su malaman usul su sun ɗau wato ainihin a korewar Bauta ga wanda ba Allah ba, suka ce wannan shine ya fito karara. Sauran tabbatar da Allah, suka ce wannan ana fahimtar shi ne a lafazin. Su kuma malaman bayani suka ce a'a, wato tabbatar wannan ya fito karara a la ilaha illallah, amma korewar wannan fahimta ne ake yi daga furcin. Wai anya kuna gane tare da ni kuwa? Anya ana gane ya? Kai ka gane? Wasu ba su gane ba fa. Malam, ka fahimta da kyau kuwa? Nan wani abin da ne ake yi fa, ilimi ne ake bajewa. Wato bari mu yi karatun gwari-gwari, ko Hausa Hausa ne ko gade-gade ne. Ina fata mun gane. Wato lokacin da mutum ya ce la ilaha illallah, ina fata mun gane, ai mun ce tana da rukunai guda biyu, an yi annafiyu da al-isbat. Ana ganewa? Malam yana kawo fassarori da malamai suka yi, sai ya kawo mana bayanin malaman usul, suka ce wannan korewar ya fito ƙarara a cikin la ilaha illa. Lokacin da ka ce la ilaha illallah, an gane ka kore ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, korewar ta fito. Amma al-isbat din shi ana fahimtar sa ne daga abin da ka faɗa, amma la ilaha illallah korewa ne ta yi, ba ta tabbatar ba. Tabbatarwan ana fahimta ne daga wato ainihin abin da ka furta. Kamar yadda na bada misali, in ka ce kum, wanda ke sauraron ka kake tattauna da shi ya fahimci ka ce ne kum anta, kana nufin tashi Malam Ibrahim, ba sai na ce kum Ibrahim ba. Ina fata mun gane. Sai malaman bayani suka ce a'a, ba kore wanda ya fito ba, suka ce tabbatar wanda ya fito. An gane? Shi korewar ana fahimta ne daga kalmar la ilaha illallah ɗin, amma abin da ya fito ƙarara tabbatar da Allah ne ya fito. Korewar wani abu ne da ake fahimta a furcin da aka yi. Ina fata an gane. Muhammad Aminu Shanqiti a matsayinsa na masanin usulul fiqh, masanin ilmul bayan, sai ya ce maganar gaskiya wacce ba kokonto a cikinta da duka sun fito a ƙarara. Yace alhaqqul ladhi la shakka fihi anna an-nafiy wal isbat kilahuma mantuqun sarihun, dukkanin su sun fito ƙarara a cikin la ilaha illallah. Korewar ta fito, tabbatarwan ta fito ƙarara. Falafzatu la, sai ce sarihatun fil nafi. Kaga lafazin la wannan ai ƙarara ya nuna korewa ake yi. Shi sa in ka ce la ilaha, in ka tsaya iya nan an gane ka kore ne ai. Wa lafzatu illa, lafazin illa kuma sarihatun fil isbati, shi ma karare yake wajen wa tabbatarwa. Shi ma in ka ce illallahu ai yayi. Da haka jumla ce mufida cikakkiya. Fannafi, malam ya ce korewa, wal isbatu da tabbatarwa, kilahuma mantuqun sarihun, fa'addu misla hadha min al mafhumi ghalatun fi ma yadhharu li. Muhammad Aminu Shinqiti ya ce ƙirga wato ainihin wani abun fahimta a cikin wannan kalma ta la ilaha, ka ce wannan ne ya fito, wannan bai fito ba. Muhammad Aminu Shinqiti ya ce ghalatun fi ma yadhharu li, wannan kuskure ne cikin abin da ya bayyana a gare ni. Kuma haka ne, eh, za a samu barna. Eh, ai kasan faqihi ne, yace wannan galatun ne, galat ne, eh, aukawa ne cikin kuskure mai muni, ka ce wannan ya fito, wannan bai fito ba. Eh, inda gashi nan kana ga duk yadda ya fito ƙararren, kana ga su dan antafa suka ɗau lafazin fa la ilaha illa ana fa abuduni wa aqimi salata wa suratu Taha ko suka ce lafazin la ilaha illa ana ɗin nan, wannan nunin ɗin, suka ce wannan nunin jama'a ce, tana nufin dukkan ma'alloli ne. Duk yadda karatun nan ya fito suka allantar da kowa. Wallahi yan hakikan
Suka la ilaha illallah.
Eh.
Suka ɗauki la ilaha illa.
Suka ɗau la ilaha illa ana. Ka gani? Ƙala malam ya ce wa qad nabbaha alaihi sahibu nashril bunudi. In kana neman wannan magana, ka tafi can gurin sahibu nashril bunudi, ya nabbahantar, ya faɗakar akai. Wa inna ma yakunu lil hasri mafhumun fil adwatil ukhri. Haƙiƙa Wato ainihin yana kaiwa, yana taƙaito, wa inna ma yakunu, kadai yana kasancewa, lil hasri, wajen taƙaita abu, mafhumun fil adwati, abin da ake fahimta cikin kayan aiki, al'ukhra, wasu nau'uka waɗanda ba wannan ba, na hawu innama, kamar misalin innama, wa nahawu taqdimil ma'mul, da kuma gabatar da wato ainihin mai aiki, wa ta'rifil juz'aini, da kuma yin bayanin bangarori biyu, wa nahwi zalika, da wani abu makamancin wannan. Wannan duka suna cikin adwatu, kayan aiki da ake amfani da su wajen takaita abu. An gane ai? Yawa, wannan kawai fa'ida ce ya kawo maka ta nahawu, ba ka da buƙatar ta kai yanzu a nan gurin ɗalibin tauhidi. Ina fata mun gane, ko ba ka gane ba, ba ka da matsala har gaban Allah. Yawa, ka bar mana ita mu ɗalibai. Ina fata mun gane. Yawa, kar ta rikita ka, ka fahimci dai kawai daga cikin kayan, tunda ya ce maka aqwa siyagil hasari, ko ka fahimci daga cikin kayan aikin da ake amfani da su cikin takaita abu akwai na la ilaha illallah. To kayan aikin ba su kaɗai ba ne, akwai innama, ita ma siyagil hasri ne. Akwai wato ainihin taqdimul ma'mul, a gabatar da mai aiki kafin aikin. An gane ai? Akwai ta'arifil juz'aini, bangarori guda biyu, a yi bayanin kowane ai ɓangare. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake bi, sai da wasu su da ga sunan. Fa aqwa siyagil hasri annafi wal isbat. Amma mafi a duk cikin waɗannan kayan aikin da ake bi wajen a takaita abu, to babu hanya mafi ƙarfi irin annafi wal isbat, a kore a tabbatar. Ina fata mun gane. Eh, can Suratul Kahfi ɗin nan da Allah ya ce, Suratul Kahfi ne ko Suratul Maryam, da Allah yake magana sirati, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika thumma nunajji alladhina taqaw. Mun taba zuwa wani debate, kallo muka je yi, amma kun sani ban iya turanci ba. To da mu je debate din a nan Lugbe da su mallam Dr. Waye Manga, a pastor sai ya kawo wa in minkum illa wariduha, sai ya tsaya iya nan, matsiyaci. Ya ce ai lafazin wa in minkum, ai wa ma minkum ne, suna daga cikin siyagil hasiri, babu wani daga cikin ku illa wariduha. Sai ya kawo tafsirin Imam al-Qurtubi da Ibn Kasir, suka ce ai illa dakhiluha, babu wani a cikin ku face sai ya shige ta. Me ake nufi kuma? Maganar wuta ake yi. Fasto fa ya ja ya fasa kai har da Raddul Azhan ya zo na Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi ma Malam Abubakar Mahmud Gumi haka ya fassara illa wariduha illa dakhiluha, ba wani a cikin ku face sai ya shige ta. Da haka fasto ya ce to duk wani musulmi Qur'ani ya ce sai ya shiga wuta. Ya kawo aya, ya kawo tafsiri, har da kwafi gashi a hannunsa. Rigiji kamji. To kai ya zaka yi in baka san Qur'ani ba? To kaga aka samu rudadden musulmi. Shi yasa wannan abin da masu suka yake, ko je na kalli wani clip din bidiyon sa, har na soke shi, na so sai gobe a karatun mu na Riyadu Salihin zan yi magana. Shi ma haka ya je ya kawo hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu a cikin Sunan Tirmizi. Sayyidina Ali yana ba da labarin wato ainihin yadda suka sha giya kafin ayoyin hana saukar shan giya su sauka. Bayan sun sha, tunda ka san har ana sallah lokacin giya halas ne, bayan sun sha kuma lokacin sallah yayi, suka gabatar da Sayyidina Aliyu yi musu sallah. Ciki sai ya ɗauko qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, eh, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta, ya aya take ne wa jama'a ta makale fa, wanda ya karanta ni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Eh. Ma ta'buduna, yawa, daidai da ashe la a'budu ma ta'buduna, ya ce ba zan bautawa abin da kuke bauta ba. To sai a sallah Sayyidina Ali ya karanta a'budu ma ta'buduna, zan bau, kaga bai kore ba, sai ce zan bauta wa abin da kuke bauta. Sai ya zama wannan shine dalilin saukar ayar ta ƙarshe wadda ta hana shan giya. Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi kira, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ita ma bata hana gaba ɗaya ba. Allah sai ce ya ku masu imani, La taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhalin kuna maye. Da yake masu suka makiyin Allah ne, matsiyaci ne, Allah ya tsine mai albarka, sai ya ce wai sukara wai ba giya ba ne. Sai ya jawo waja at sakaratul mauti bil haqqi. Ai matsiyaci ne malam, ai masu suka tataccen ɗan iska ne malam. Sai ya ce wai waja at sakaratul mauti bil haqqi, da haka a nan wai sukara ba mu giya ake nufi ba. Da haka nan ana nufin wai wato ainihin kaga waja an sakaratul mauti ba magagi ba. To magagi da maye ai shine sakaratul mauti a nan gurin. Idan mutuwa ta zo wa mutum ba ɗumaucewa yake ba, ya shiga rudu da magagi, hankalinsa ya fita. Idan mutum ya sha giya me yake yi? To da yake ɗan iska ne, maimakon ya fassara mai sukarar take nufi sai ya tsallake da ya dawo da an sakaratul maut. Kaga tunda a nan ya wautar da tunanin mutane, ka gane ba giya ake nufi ba, shikenan. Amma aikin da magagin mutuwa yayi ai shine giya take wa mutum idan ya sha, ba shi ba ne? Shi yasa aka kira ta da sukara, jahili. Shi yasa aka kira ta da sukara. Hatta nan na alkiyama ma shi yasa Allah ya kira shi da wannan ai. Ƙarshen farkon suratul hajji, ya ayyuhan nasu me? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha. Sai Allah ya ce wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara. Ka gani ko? Allah ya ce za ga mutane suna magagi suna maye, wa ma hum bisukara, amma kuma ba magagi ba maye ba ne, ba giya ba ne, ba wiwi ba ne, walakin na azaballahi shadid. Da haka shi magagin iri iri ne. Nan na mutuwa wa da'an sakaratul mauti, magagin mutuwa kenan. Can na suratul hajji magagin alkiyama kenan. Nan kuma da Allah madaukakin sarki ce la taqrabu salata wa antum sukara, nan kuma magagi ne na giya sakarai, nan kuma magagi ne na giya. In kuma da wata fasara da ba na baka kai mana bayani. Dan haka dalilin abin da ya faru da Sayyidina Ali, hadisin ingantacce ne, ba wai magana hadisin ya kawo shi ne isuka ga hadisai ya ce wai gashi nan hadisi ya ce wai sahabbai na shan giya. To da ba ai sun sha giya, sun sha giya kafin musulunci, da giya daga baya aka haramta. Ai daga baya ne aka haramta, kuma kafin a haramta shan giya ba laifi ba ne, shan giya ba aibu ba ne. Amma dalilin abin da suka yi wannan kissar shine dalilin. Kuma rashin adalcin fa da iwa Imamu Turmizi ba, da fa ya kawo fa hadisin sai ya kawo ayar. Kamar yadda in ka je kuma littattafan malaman tafsiri idan suka kawo ayar sai su kawo maka asbabun nuzul na ayar. Da haka hadisin baya warware ayar ko baya karyata ta, bar ma yana gaskata ta ne. Don abin da ya faru na kuskure da maimaita abubuwan da bai kamata ba a sallah saboda maye na giya da sahabbai suka yi, sai Allah ya ce to la taqrabu salata, kada ku kusanci wato ainihin sallah, la taqrabu wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. Domin idan kana maye zaka faɗa abin da ba shi ka so faɗa ba, zaka faɗa abin da bai kamata ka faɗa ba. Sai Allah ya ce to kada ku riƙa sha a lokacin da kusa. Sai zama wannan ayar ta hana musulmi shan giya a lokacin da yake kusa da lokacin sallah. Ya halatta in ka gama sallar ishakka ka je ka sha, ka kwanta kai ta barci ko kai ta surutunka, jaza gare ka. Ya halatta da safe bayan ka yi sallar asubahinka ka sha giyarka, daga nan kafin azahar ta sake ka. Amma bai halatta ka sha gab da azahar ba, bai halatta ka sha gab da la'asar ba, bai halatta ka sha gab da magariba ba. Ma'anar fa hadisin da ayar kenan. Wai amma saboda wai mun ce hadisin yana fassara aya ne, aya tana fassara hadisi, shine ya ce to a zo a gaya mai meye fassarar da ke tsakanin wannan hadisin da wannan ayar. To ka ji fassarar, jahili. Eh, ku yi haƙuri da kalmomi na. Idan mutum zindiki ne to ba a amfani da kalmomi masu sauƙi. Ina fata mun gane. Haka yake kallon Imam Bukhari ya ce mai kafiri, ya kalli Imam Bukhari ya ce mai zindiki. Haka duk malaman mai yake sa musu sunayen banza. To idan wannan falsafar za a riƙa amfani da ita mala, ku karanci abin da ya kai ni, shi za ku fahimci alaƙar masussuka da kafirai. Kiristoci yake wa aiki, Idan wannan falsafar za a riƙa amfani da ita, Malam Gambo, to Qur'ani ma ba zai tsira ba. Yanzu in ka ce wa in minkum illa wariduha, ba wani a cikin ku face sai ya shige ta. In ka bi duk malaman su da ga wa in minkum ɗin nan yana nuna kowa da kowa ne, sannan illa wariduha ɗin nan dakhiluha ake magana. To yanzu in ka ce iya nan za ka tsaya, ba za a ƙarasa gaba ba. Eh, ai ba za a sha ba. Shi sa fastocin ma suke amfani da wannan, sai su yi tsaye a nan. Amma a minti 2 Malam Manga yana fitowa ya ce to fasto ya dawo da Allah ya ƙarasa mana ayan nan. Ka san wannan na minti 10 ne, sai wannan ido ina shi mintuna. Ya ce da Allah a dawo da fasto, ayi ayi da yake da ya ƙarasa mana, don ayar ba ta ƙare ba. Domin wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw. Allah sai ce sannan za mu tseratar da masu takawa, wa nazaru zalimina ay almushrikina fi hadisiya. Wanda bai da takawa, kafiri mushriki, sai a bar shi ya fada wutar jahannama. Amma mai takawa mai imani sai Allah ya tsamar da shi. Karatun ya fito ko bai fito ba? A ce to fasto ya dawo ya karasa. Ashe yana sokan nan kawai. Allah ya datar da mu. Fa ma'ana shahadati an la ilaha illallah nafi istihaqil ibadati an kulli ma siwa wallahi. Ma'anar wannan kalma ta shaidawa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shine kore cancanta da bauta ga duk wanda ba Allah ba, wa ithbatuha, da kuma tabbatar da ita bautar lillahi ga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, wahadahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Kagan aka ce wahadahu ya wadatar, amma saboda mutanen mu ba su ganewa sai an kuma cewa la sharika lahu, saboda kar ka je ka haɗa Allah da wani. A tambaye ka waye sama ka ce Allah, waye ƙasa ka ce Allah, wa ke saukar da ruwa ka ce Allah. In an tambaye ka waye cancanta a bauta masa kuma sai kai shiru, kaga baka gane karatun ba. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, ga karatun nan, kamar yadda a mulkinsa bai da wani abokin tarayya. Eh, mulkin da Allah yake gudanarwa duk duniya ta yadda shi kadai yake tsarin sa. Ina fata mun gane. Eh, shi yasa da Annabi Ibrahim da sarkin zamanin sa wani abu ya faru. Annabi Ibrahim ya zo yana gaya mai Allah da sauransu da waye da sauransu, ya ce a daga cikin abubuwan da Allah ya ga Annabi Ibrahim ya gaya mai, sai ya gaya mai Allah na yana kashewa yana rayawa. Sai ya ce a wannan ai kuma kowa na yi. Sai sarki ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa, ana uhuyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Qala Ibrahimu, Ibrahim sai ya ce da shi to fa inna Allaha, tunda kai jahili ne, to fa inna Allaha, ka zo ka ji da kyau, lalle Allah ya ati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al magharibi. Wannan mulkin Allah ne, tsarin Allah ne, sunnar Allah ce, yana fito da rana daga gabas ta faɗi ina. To kai yanzu ka fito da taka yamma ta faɗi gabas. Eh, shi kenan ai. In akwai wanda bai yadda abu abota Allah shi kadai ba ko, to in ya isa ya canza tsarin rana da wata. Case close. Yanzu muna isha, in ka isa ka dawo da mu 8 na safe, shikenan sai mu zo mu bauta maka. Amma baka mallaki wannan aikin ba kuma ya zaka ce mu bauta maka? Yanzu muna yanayin damuna, in akwai wanda ya sai ce bai san damuna rani yake so, zai iya? Babu. Fa buhital ladhi kafara, nan take kawai sai kafirin sai kawai sarki ya burkice. To haka ake yi. Shi sa ɗaya daga cikin magabata yana tattauna da irin waɗannan mushrikan masu da'awar sanin gaibu. Malamin yana zuwa za a yi muƙabala, sai bokan ya ce to ai kai kafin ka fito gida ma abu kaza da abu kaza da abu kaza ne ya faru da kai, matarka ma sai da taimaka kaza. Sai a ce to ai an tashi muƙabala, ya kada malam. Malam da ya juya kawai sai ya damƙo ƙasa, ya ce to a dakata, ka gaya min adadin ƙasar nan da na danko guda nawa ce. Mushriki ya shiru, yace wallahi sai ka faɗa, ba dai ka san gaibu ba, to gaya min ƙasar nan guda nawa ce. Sai zufa. Ɗan sauraron suka ce Allah gafarta, ka gaya mai mana tunda ka san gaibu. Ya shiru, saboda shedanin aljanin da yake aiki da shi, to shi karan kansa Opposite ɗin aljanin da ke tare da mai wanda ya ɗauko ƙasar, shi ma bai san ƙasar nawa ce aka kirgo ba, ballantane ya gaya ma shaidanin aljanin da ke jikin bokar, ballantane a iya gaya ma bokan. Eh, saboda ai suna amfani da shaidanin alƙarin ne, shaidanin aljanin da suke tare da ku. Ina da ƙarini, kana da ƙarini. Eh, da haka wai dan ya zo kar wai dan ka zo wai boka ya ce ba kaza ne ya kawo ka, ka ɗauka wai wani abu ne da ya saba hankali. A'a, normal ne, kai ne da yake baka yi karatu ba. Ko mutum ya zo ya faɗa maka matsalolin ka, wannan normal ne. To kakan yi sirri ma da wani, ka je ka ji da wani, eh, ko ba a yi? To kana da wasu shaidanin aljanu a tare da kai, waɗannan shaidanin aljanun suke ba shaidanin aljanun da ke tare da shi sirri. Inda za ka yi abin da duk duniya ko kai baka gaya ma kowa ba, shi ake ce ma wasu wasi. To ƙarya yake, bai sai faɗa ba, kuma bai isa iya gano wannan mai kake nufi ba. Ina fatar mun gane. To mu tafi. Da haka a mulkin Allah shi kaɗai yake mulkinsa, kuma shi kaɗai yake gudanar da tsarin mulkinsa. Malam sai ya ce zalika bi anna Allah, haka ya faru ne saboda lalle Allah huwal haqqu, Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi, kuma lallai duk abin da ake bauta koma bayansa, huwal batilu, sune wa? Shine al batilu, barna, ƙarya. Wa anna Allah huwal Aliyu, Allah shine al Aliyu, maɗaukaki akan kowa, al Kabiru, Allah shine mafi girma. Zalika bi anna Allah huwal haqq, haka ya faru saboda Allah shine al haqq, Allah shine gaskiya, al haqqu alladhi la shakka fiha, gaskiyar da ba kokonto a cikinta. Allah shine gaskiya, Allah shine gaskiya. Duk abin da ba Allah ba shi ake ce ma albatilu, shi ake ce ma ƙarya, shi ake ce ma ɓarna. Wannan shi ne. To ka ɗauka a komi ka buga wannan misalin, ka buga wannan kiyasin. Shi yasa idan an zo an samu wannan yayi nashi ƙulle-ƙulle, wannan yayi nashi ƙulle-ƙulle, wannan yayi nashi saddabaru, wannan yayi nashi makaru, sai Allah ya ce to na Allah shine mai ci. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna. A lokacin da masu makirci suke ƙulla makirci, to Allah madaukakin sarki shi kuma yana ƙulla yadda zai warware makircin. To a lokacin da aka samu wani na ƙulla makirci, Allah yana ƙulla yadda zai warware. Tsakaninka da Allah, na Allah ne zai ci ko nasu ne zai ci? Ban ji ba. Shi sa Allah ya ce Allah na nashi wahum la yash'uruna, ba su sani ba. Ina fata mun gane. To da yawa mutane rashin riƙe Allah yasa suke jefa kansu cikin wahala, ba su gane ba ne. Eh, ba mai iya cutar da kai in ba Allah. Ka riƙe Allah ka gani, za ka huta, za ka zauna lafiya, zai je ta maka aiki kana kwanci. Eh, amma shi wani yana nan ya sa kanshi a damuwa, ya sa kanshi a tashin hankali. Wallahi malam, sai waɗanda Allah ya tsare wa imaninsu. Yanzu matsalolin nan suna nan sun yawaita, haka kawai mutane suna zargin sihiri a karan kansu, ko ba yi? Ga sunan su ta zuwa suna damun mu. Koran nan na turo wani haka ya zo, ba ma ya jin Hausa, na turo mai Dr. Sas gashi nan, na ce je ka, wani yana shago, wani bature ne daga Zimbabwe, wai shi an je an gwagwada shi asibiti an ce ba abin da yake damunsa, da haka shi yana zargin sihiri ne aka bari. Ce da Awal, kai ne bature, ni ba abin da ya haɗa ni da ɗan Zimbabwe, ka je ka zauna a kujerar nan ta ka riƙa jujjuyawa, yana turanci kana ba shi amsa, duk abin da kenan ka kira ni. Haka yabo suka ƙare turancinsu, wai ruƙuya yake so na mai. Nace ni ba na ruƙuya, ni ba ruwana da ita, nan zan da iya baka magani. Matsalar shi ne yana zargin sihiri amai. Akwai wani da shi ma da sami awwal ya taɓa turo min shi daga yana mafarki, yana wata ya ce kaza kaza, duk abubuwa yanzu baya yi da wai kasala ta mai yawa, abubuwa baya yin su da kuzari, da ba haka yake ba. Duk sai da ya gama bayanansa, kawai shi kawai ya gama zargi sihiri aka mai, waya mutuwa ya tashi. Sai na ce ya alaka ka da Alkur'ani take? Shi ma wannan na ce awwal mai wannan tambayar, na ce ka tambayar mun shi ya alaka shi da Alkur'ani, ce maka iya sharabarsa da Qur'ani, yace ya manta. Kuna mamakin mutane, ka zauna haka kana musulmi, Ba ka da alaka da Qur'ani kuma ka ce wala ka zauna lafiya, ya za a yi? Shi ma wanda na tambaye shi, ya alaƙar ka da Alƙur'ani? Sai ce to wallahi shi dai rabon da ya buɗe Alƙur'ani ya karanta, wallahi tallahi ya ce kai shi kwata kwata ma bai iya karatun Qur'ani ba. Na ce to ya kake sallah? Ya ce eh, ya dan iya wannan dai da ake yi a sallah. Ya ce shi amma bai taɓa ɗaukar Qur'ani ya karanta gaban kowa ba, shi bai taɓa ɗaukar Qur'ani gaban kowa ba. Wai tun wanda EC yana yaro ko an tura shi makaranta allo ne ya daina zuwa, shi ya ban shi da Qur'ani kenan. A haka kuma yake so wai ya ji jikinsa lafiya lau. Mutane ba su gane yadda kake da alaka da ci da sha yasa gangar jikinka take rayuwa ba, to haka shi kuma ruhinka shi kuma yana da alaka da Qur'ani. Gwargwadon alakarka da Qur'ani, gwargwadon yadda ruhinka zai riƙa samun lafiya. Kamar yadda in baka ci baka sha za a ga kana ramewa, har a ce wani me yake damun ka? Nan ko yunwa ce, yan Buhari ce, au ashe ya rasu, ai haƙuri, yan Tinubu ce. Ina fata mun gane. To haka idan baka karatun Qur'ani, shi ruhinka wanda da shi ake rayuwa, to shi kuma zai samu matsala. Matsalar da ku kuke samu kenan likitoci, ku ba ku da wannan maganin na ruhi, ku sai na gangar jiki. To kuma wani zai zo da matsalar ba ta gangar jiki ba ne, ta ruhi ne. Maimakon ku ba shi shawara ya koma ga Allah, sai ku zo ku ta bai allurori, ku zo ku rikita mutum. In kun gano mutum rashin lafiyar shi na da alaka da ruhi, sai ka ɗora shi a istighfari, ka ɗora shi akan tuba, ka ɗora shi akan nafila, ka ɗora shi akan karatun Alkur'ani, ka ɗora shi akan azumin nafila. Mutum nawa aka ɗora su akan azumin nafila ƙulsa ta rabu da su? Mutum nawa aka ɗora shi akan istighfari da tuba, Allah ya raba shi da damuwar da yake ciki? Nawa aka yi? To sai ku ta tura mutane magunguna saboda dai ku samu kuɗi. Ka yi nisa da Ƙur'ani, bayan Ƙur'ani yana gyara ruhi ne, yana gyara ruhi. Ina fatan ana ganewa. Shi yasa wani wahalar da yake ciki a rayuwa tana da alaƙa da nisansa da Alƙur'ani, nisansa da addini. Shine. To haka yaron ne ta mai tambayoyi, ƙarshe ma amanar mahaifinsa ya ci ba don komai ba, domin gidan su dan karatu ne, baban shi ya yi karatun addini ya mutu ya gidan, kuma shi yake so yanzu ya kwanta ya bacci daga farkon dare zuwa ƙarshen dare, kai mummunan mafarki. Ka isa? Ai ba zai yiwu ba. Mummunan mafarki kam yanzu aka fara matsaloli, ka riƙa jin kana tafiya ka ji kamar ana bin ka a baya, yanzu ka fara ji matsoraci, saboda duk abin da zai sa maka sabai kuwa da imani bai da haka, dole kana cikin tsoro. Wani ba komai, wai sai ya ce wai yana tafiya yana jin kamar ana bin shi. To ba haka wai ga kowa ba, matsoracin banza. Ina sadaka da makallahu, wai kamar ana bin shi. Allah ya dacar da mu. Muna iya kwana a nan, sai mu tashi shuruɗu la ilaha illallah. To kafin mu rufe muna da addu'a ta musamman. To yanzu malam ya gama duk wani bayani da zai maka shi gwargwadon abin da zai iya yi akan la ilaha illallah, malam ya gama. Yanzu zai shiga asalin topic. Dama an kulura bayan littafin gashi nan ko ma'anaha shurutuha. Yanzu mun gama topic na ɗaya, ma'anaha. Yanzu don Allah ko wanda bai gane ma'anar la ilaha illallah ba? Malam Ibrahim, baka gane ba? An gane yanzu. To yanzu za mu shiga asalin karatu, shurutu la ilaha illallah. To a nan karatu yake. Eh, a nan ne zaka ji kamar ma yau ka musulunta. Allah ya dacar da mu. Abu na ƙarshe, muna addu'a ce ta musamman ga jami'an tsaronmu na Najeriya, musamman jami'an sojoji. Kowa ya gani abin da ya faru a satin nan. Akwai ɗan uwa Malam Hassan da muna zuwa, yana zuwa karatun nan, muna tare da shi a nan. A ƙauyensu da ke ƙauren Namo da an kashe ɓarawo da ya kai kusan 80 da wani abu, wanda ni da shi yake gaya mu. Bayan nan.
Malam Abdulaziz. Darasi na 10.